Hausa TV yau nake magana. Tashar tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana. Ya ina.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu, Allah ya kawo mu, sati ya zo, ga mu da shahararren shiri wanda kuke so kuke ƙauna, mai farin jini, mai suna Daga Kannywood. Wannan shiri tashar DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri mai farin jini. Yau ma ga mu da babban jarumin mu, kun san shi, kun san waye shi, kuma shi ma yana bada gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. Da farko jaruminmu, da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan za ka faɗi takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ni sunana Tahir, wanda kuma kuka fi sani da Shalala. Ni jarumi ne a fannin waƙoƙi da kuma fina-finan Hausa. To, alhamdulillahi, na tahi na tsinci kaina cikin wannan yanayin. To, da farko ina ƙara godewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da Allah ya sanya ni a cikin wannan harkar fim ɗin nan mai albarka. To, bayan wannan, gaskiya ne, takaitaccen tarihin rayuwata. To, ni dai mutum ne mai son harkar fina-finai na Hausa da kuma waƙoƙi. To, alhamdulillahi, gaskiya takaitaccen tarihin rayuwata, to, ni mutum ne wanda ya zamto cewar in dai zan zauna a tattare da ni, zan ji ba abin da nake buƙata in samu a tattare da ni illa nishaɗi. To, kuma ni ɗin nan tun da na taso a rayuwata ban taɓa samun wani ƙalubale wanda har ya firgita ni ko kuma ya tsorata ni, ganin cewar fim ɗin da na sa a raina zan iya yin su ya zamto na abin ya tsorata ni, babu ɗaya. Insha Allah, tun da na ɗauko harkar nan ni ban taɓa samun wani ƙalubale a tattare da ni ba, illa na haɗu da mutane sassa daban-daban masu mutunci, masu girmama ni, masu kuma sanin ya kamata. To, gare ka, ina jin ka.
To, yanzu misali yanayin karatu fa, ka yi firamare kaza, ka gama kaza, ka yi sakandare kaza, daga ina ka fara firamare da kai?
To, alhamdulillah, gaskiya na yi, akwai wata makaranta a nan Brigade, sunanta Ƙaura Goje. A nan na yi primary school. Bayan na gama na zo na tafi nan Kwakwaci ta airport, na yi junior secondary school. To, bayan na yi aji uku sannan na gangaro na nan stadium, nan ma na yi senior secondary school. To, bayan mun yi WAEC da NECO, Allah ya taimake ni na samu na tsallake, na gangaro na zo nan CAS, daidai Airport Road, wajen daidai Mobil, gidan mai Mobil. To, nan CAS a daidai nan take, na samu na yi diploma English. To, kuma tun daga nan na tattara dai abubuwan, kasan ɗan talaka.
Gaskiya ne, daga wannan sai wannan kenan.
Yawwa.
To shikenan, daga na kawai sai ka yanke, sai ka ce bari ka taho masana'antar Kannywood domin ka zo kai digirgir a nan kenan, kai digiri a nan.
To, wannan gaskiya ne, tun kafin na yi diploma English ma CAS, to daman ina da sha'awar kuma ina da ambition cewa insha Allah kafin a ce na gama makaranta zan riƙa bibiya abubuwan domin ya zamto cewar ina gama ina faɗa cikin harkar. To, daman an sani ni ba baƙo ba ne a cikin harkar. To, Allah da ikonsa ina nan tun muna Sarauniya, producer, director kuma Aminu Muhammad Sabo. Lokacin da aka siyi Gagare da Sumbuka da Allura da Zare da Sikin Daridi, to duk dai muna tare. Wani lokacin mukan zama yan wanke-wanke ko kuma aike muna aike mai. To, har dai Allah ya sa dai mu ma dai muka zo muka fara.
Ka ce kana so ka nuna 'yan kallon ka cewa yayin da a kafin a fara sa mutum kyamara sai ya ɗan yi wasu 'yan baututtuka kenan.
Eh, to gaskiya ne, a baya dai kafin a ce an saka ka, gaskiya sai ka ɗan yi bauta. Bauta ko ba shi ba ne, ita ce illa kamar misali kamar biyayya. A aike ka nan, je ka so abu kaza, ku je ku an so kasi a za ku je ku kai nan fasta kaza, duk sai ka yi irin waɗannan kuma ka yi biyayya. Amma yanzu in dai kana da kuɗinka, ai a yau in dai har ka shigo masana'antar Kannywood, Da mutuncinka da kuma kuɗinka, to insha Allah za a ka hannu biyu. Kuma ya zamto cewar duk abin da kake so ka yi, insha Allah za ka samu damar yin sa.
To akalla ba ƙasar ba, daga farawarka daga kan waƙoƙi zuwa fina-finai, daga farawarka zuwa yanzu za su kai kimanin guda nawa?
To gaskiya in baka manta ba, ko a kamfanin ku Halidu, na yi muku fina-finai akalla ba ƙasar ba sun kai guda 20.
Gaskiya ne.
To kuma na gangaro sassa sassa, misali na gefe da gefe.
Kamfani kamfani.
Kamfani kamfani. To na yi musu fina-finai akalla su ma za su kai guda 20.
To waƙoƙi fa da ka fito a matsayin saurayi da budurwa, ka ne mata baitin soyayya ta ne maka, za su kai kimanin guda nawa wanda kai bidiyo?
To gaskiya ba na mantawa, farkon bidiyo na akwai Oscar 442. To shine muke tare da shi. Kuma akwai abokina na hannun dama ta, Baba Ismail. Muka zauna muka ɗan yi shawara tare da shi cewa to abin da ya fi dacewa, tunda har na fara yi fina-finai kuma an fara sani na, to me zai hana in zo in ɗora waƙoƙi mana riƙa yi?
Eh, shi ma wannan duk mataki ne na ƙara a ƙara sanin mutum.
Yawwa, to bayan mun riga mun zo mun gama wannan, ni da Baba Ismail muka gangara muka je wajen Oscar, muka zauna da shi, ya ce ai ba matsala yayi, wace jaruma kake so? Sai ce to ya kamata mu zauna tare da Madam Yahaya, mu zo mu fara aikin nan tare da ita, tunda ita ma dai muna tare da ita, kuma dai duk muna mu faɗi tare dai tare, to ya kamata ita ma mu jawo ta a jiki a zo a yi duk abin da ya dace a yi shi.
Eh. Kana so ka ce daga farawarka waƙoƙi da muryan Yaya ka fara kenan?
Tare da Madam Yahaya muka fara, dan na yi waƙan da Madam Yahaya sun kai guda biyu a wannan lokacin. To muna tunanin kuma za mu ci gaba da ita. To kuma yanayi sabga da kasan na rayuwa, wannan ta zo, waccan ta zo, waccan ta zo, to kuma dole ta zo ko take za ka taimaka ka yi mata.
A waƙar da kai da muryan Yaya, ya sunan album ɗin?
Eh, suna album ɗin Best of Riƙe Amana.
DZ Hausa TV yau nake magana. Tana da daɗin
Kan album ba kan yi ba.
Magana.
Wannan shine album ɗin naka kenan mai suna Best of Riƙe Amana kenan. To daga nan fa?
To daga nan kuma muka gangaro muka fara yi da Firdausi, doguwar yarinyar nan. Dan a wannan lokacin ma yarinyar nan gaskiya ba wanda ya taɓa kiranta ya sa ta a waƙa. Wani fim ma to ban sani ba dai ko fim dai, amma a waƙa dai ba wanda ya taɓa waƙa tare da ita. Kuma ni ofis ɗin mu da ita, tunda muna ƙarƙashin Oscar 442. Oscar 442, Allah ya saka mai da alkhairi, domin gaskiya a rayuwa duk wani mawaƙi majority wanda yake bidiyo to ba zai manta da Oscar 442 ba, tunda Oscar 442 gaskiya ya ɓullo wa ƙananan jarumai abubuwa daban-daban wanda ya zamto cewar ya fito da darajar su da kuma ɗaukakar su da kuma yanayin tsarin yadda mutuncin su ba zai taɓa zubewa ba, ba tare da sun je sun yi bauta ko sun yi wasu abubuwa na banza da wofi domin a sa su ba. To Oscar gaskiya tsakaninmu da shi da sa albarka.
sai godiya kenan. Gaskiya ne.
To muka zo dai, muka zo kuma muka yi da Firdausi. To aka zo muka zo muka yi da Zakiya. To Zakiya Biki Budiri, eh, ita ma.
Da Zakiya Biki Budiri kenan. Eh, ita kuma waccan Firdausi Ruwan Dare.
Firdausi Ruwan Dare, ita ma mun yi waƙa da ita.
Gaskiya
To akalla dai mu yi waƙoƙi sansa sansa da dama da dama da dama, akalla da waƙa ta kai guda 40 tawa yanzu haka.
Wayan da kai.
Eh.
To masha Allah. To yanzu misali zaka kai shekara nawa kenan a masana'antar Kannywood?
Gaskiya a masana'antar Kano a tunanina zan kai ba ma tunanina ba, zan kai shekara 25.
A yanzu haka?
A yanzu haka.
To yanzu wa'annan nasarori ka samu daga farawarka har zuwa yanzu?
To gaskiya ne na samu nasara ta abokan arziki, domin akwai abokina Garzali ko Allah ya haɗa da shi, kuma bawan Allah nan ba shi da baƙin ciki.
Gaskiya ne.
Kuma ba shi da mugunta. Kuma duk lokacin da zamu zauna da shi zai bani shawarwari masu kyau. Wani kayi abin ka mai kyau, kar ka sake kai ƙasa da wannan. Yau in ka tsaya kai waƙa mai kyau, ƙoƙari kake ta gobe Tafi wannan.
tafi wannan.
Ta jibi, tafi wannan.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma irin shawarwarin nan irin haka yake bani, kuma ya gaya min cewar to ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kai alhamdulillah, Garzali tsakanina da shi sai dai godiya da sa albarka, dan bai taɓa nuna min wani baƙin ciki a tare da wannan harkar ba. Kuma ka san yanayin mutane, in ya zama cewar mutum ya zo yana yin abu, to in ya kai ma ka taso zaka fara, to sai ga baƙin ciki da Hasada ya shiga.
ya shiga. Gaskiya ne.
To shi ba shi da wannan, shi yasa ga gaskiya Garzali ba zai taɓa ci baya ba, sai dai a koda yana ci gaba, saboda ba shi da abokin Mu'amala wanda ya zamto cewa zai ga cewar kai ya
Ya ɗan nuna mai baƙin ciki ko mugunta ko hasada.
Garzali gaskiya ba shi da wannan.
To yanzu akalla ba ƙasa ba, album ɗin da ka fita za su kai kimanin guda nawa kenan?
To, na fitar da album sun kai kimanin guda uku, amma ina da waƙa ta kai guda 40.
A yanzu haka? Ya sunayen album ɗin da kai kenan?
Akwai bayan na yi Riƙe Amana, sannan na zo na yi Best of Kukan So, gashi nan ma kana kallon shi.
Eh, sai kuma wanne?
Sai kuma Best of 'Yan Mata.
DZ Hausa TV yau nake magana. Tana da daɗin kallo. A kan tashar DZ Hausa TV nake baje cikin duniya. Masoya da nishaɗi gare mu da baje cikin duniya. Ziyarci YouTube ka bincika domin ka ga sabon sinima.
Alhaji Tahir Shalala, yanzu wani sako za ka tura ga masoyanku? Kun san ku 'yan fim ɗin nan kuna da masoya duk inda aka zaga, ba wanda zai ce bai san ku ba, musamman ƙasashe na waje kamar irin su Kamaru, Ghana, Ethiopia, London, America da su Sudan, gaba ɗaya duk duniya baki ɗaya da ƙasa ta mu Najeriya. Wani sako za ka tura ga masoyanka?
To, alhamdulillah, saƙon da zan tura ga masoyana, ni dai farko dai addu'ar zan fara musu, muna tare da su a kodayaushe, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa gare su a duk inda suka ga a fim ko a waƙa mun yi kuskure, to kar su tsangwame mu, kar kuma su zage mu. To ya kamata, tunda wasu lokutan muna sa lambobin wayoyinmu, sai su kira mu a waya su gaya mana kuskuren mu, domin kuma insha Allah masu karɓar kuskure ne, masu kuma gyarawa ne.
Gaskiya ne. Baka da sako da wani ko wata da zaka tura?
To, sako sai daga masoyana, kuma masoyana gaba ɗayan su ina musu fata alkhairi, mata da maza, yara kuma da manya, na cikin gida kuma da na waje, duk ina musu fatan alkhairi.
Wanne farin ciki ka ji da tashar DZ Hausa TV suka zo suna interview da kai?
To, hakikanin gaskiya na yi samu farin ciki a tattare da ni 100%, ba kuma don komai ba, akwai abubuwa da dama kala kala kala, ko in ce mutane, amma menene, yau sai na tsinci kaina a cikin tashar da sunan tashar ma Hausa TV, ta zo har ta same ni inda nake, mun zauna tare da ita, mun yi hira. Hakikanin gaskiya ba zan iya misalta kenan.
Gaskiya ne, mun gode, mun gode sosai. Da fatan nan gaba in mun zo za mu yi interview da kai, zaka ba mu haɗin kai sosai 100%.
Wannan tasha ta ku mai albarka, kar ku damu, ba ku da matsala, amma sai kun ba ₦10,000 10 ɗan uwanku.
To shikenan, babu damuwa, za a baka.
Hausa.